Idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafa mana ka me? Shafa mana ka ruwa. Wai sai kaga wani mummuna abu ya faru da musulmi, wai sai kaga musulmi ɗan uwan shi ya mayar da shi abin dariya, yana yawo da shi, yana isgilanci da shi. Yanzu kai idan ɗan uwanka ne mummunan abu haka ya faru da shi, zaka ji daɗi? Idan da a ce kai ne wani mummunan abu ya faru da kai, zaka ji daɗi? To menene mummunan abu zai faru da musulmi zaka zo kana yaɗawa, kana murna, kana jin daɗi? Na me zaka ji daɗi? Wai ana jin daɗi ma da zunubi ne? Akwai wanda ya tsallake zunubi ne? Wallahi ba wanda ya tsallake zunubi. Babu wanda ya tsallake zunubi har da zaka zo kana ma musulmi dariya wai saboda asirin shi ya toni yayi wani zunubi. Na me zaka zo kana yin dariya? Kowa fa yana da wani zunubi wanda idan aka tona, wallahi sai an mai dariya. Kowa, duk imanin da kake ji da shi, duk yadda ake ganin ka asirin ka a rufe, wallahi Allah ne ya rufa ma asiri. Amma kai ma kana da wani zunubi da idan aka tona, wallahi sai an ma dariya. To na me za ka rinka yin dariya? Bahaushe ya ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, shafa mana ka me? Shafa mana ka ruwa. Wallahi kai ma kana da asirin da idan Allah ya tona sai ka ji kunya, kana nan da shi. Saboda haka ba abin dariya ba ne ka rinka dariya wani sharri ya faru da dan uwanka musulmi. Ba abin dariya ba ne, ba abin murna ba ne sharri ya faru da dan uwanka musulmi har ka rinka jin daɗi. Wato alama ne wani rashin imani sharri ya faru da musulmi ka rinka jin daɗi.